Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. So Sanadi kashi na 7. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Saiful Mulk ya ce, Baba ai wannan lamarin ni ya shafa, ba na ko ɗora maka wahala, ina roƙonka ka yarje mini in yi wannan tafiya. Idan Allah ya sa an dace da abin da na je nema shi kenan buƙata ta biya. Idan kuma ba a dace ba, to wataƙila abubuwan da zan gani yayin tafiyar su yaye mini damuwar da nake cikin raina. Idan Allah ya yi mini tsawon rai, to ko ba daɗe ko ba jima zan dawo gida. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba.
Wai yaya zan yi ne in babu ke sarauniya? Na shiga duniya ƙasa ƙasa na tambaya, buri na kawai na mallake ki gimbiya, kyakkyawa sumul sumul zo taurariya.
Tsohon sarki ya dubi ɗansa, ya yi tunani cikin ransa, ya ga bai kamata ya hana ɗansa abin da yake so ba, ko ba komai dai yanzu ya mallaki hankalinsa, kuma shi ne sarki mai iko da kowa a birnin Misira. Kuma idan mutum ya ce zai iya haɗiye gatari sai a sakar masa ƙota. Don haka sai ya amince da tafiyarsa. Ya sa aka shirya masa jirage 40 manya-manya da bayi zambar 20. Dukkan bayin nan 20,000 sun yi shirin yaƙi cif. Kowane jirgi kuma aka makare shi da kayan abinci da salkunan ruwa da makamai, ya kuma kawo kuɗi masu zumma da duwatsu masu daraja ya ba Saiful Mulk. Da ranar tafiya ta yi, mahaifin Saiful Mulk da mahaifiyarsa suka yi masa bankwana. Sarki Asimu ya ce, Ka je da lafiya, ka dawo da lafiya ɗana. Na damƙa amanarka a hannun wanda baya cin amana har abada. Suka runguma juna sannan suka rabu suna matsa-matsan hawaye. Saiful Mulk ya shiga jirgi ɗaya da ɗan uwansa Sa'idu da wasu bayi. Daga nan kuma sai aka kwance wa jirage igiyoyi suka tsunduma cikin teku. Suka yi ta keta ruwa ba dare ba rana har suka fara hango ganuwar birninsu. Lokacin da Sinawa suka tsinkaye rundunar jiragen ruwa daga nesa da irin shirin yaƙi da suka taho da shi, sai suka zaci wani gagarumin sarki ne ya kawo musu yaƙi. Nan da nan suka rurrufe ƙofofin birni, suka cicciɓi gumaguman duwatsu, suka sanya cikin wasu irin makamai da suke amfani da su don tarwatsa jirage daga nesa. Suka haƙa makaman suka dai yi shirin yaƙi suna jiran isowar jiragen nan. Ko da Saiful Mulk ya ga an rufe ƙofofin birnin sai ya fahimci abin da ya faru, ya dakatar da jiragensa wuri guda. Kana ya tada manzanni biyu cikin kwale-kwale, ya ce su je ga sarkin Sin, su ce masa waɗannan jiragen da ke tafe na Saiful Mulk ne, ɗan sarki Asimu na Misira. Ya zo ne domin buɗe ido a cikin ƙasarsa. Ba yaƙi ko hari ne ya kawo shi ba, idan ya yarda to zai ƙaraso da jama'arsa, idan kuma bai yarda ba zai koma da baya. Yayin da manzanni suka iso bakin ƙofa sai suka ce wa masu tsaron ƙofar, mu manzannin sarki Saiful Mulk ne. Masu tsaron ƙofa suka buɗe musu ƙofa suka kwashe su sai gaban sarkinsu mai suna Fagafuru Shahu, wanda yake akwai aminci mai girma tsakaninsa da sarki Asimu. Sa'ad da sarkin Sin ya ji cewa ɗan sarki Asimu ne ke tafe, sai ya yi murna, ya kawo riguna masu 80 gaske ya ba manzannin nan tukuici. Ya umarci da a buɗe musu ƙofofi, ya kwashi kayan tariyar baƙi, ya hau da kansa da sauran hakimansa suka tari Saiful Mulk. Sa'ad da sarakunan nan biyu suka gamu sai suka runguma juna. Sarki Fagafuru ya ce, Lale marhabin, barka da zuwa babban baƙo. Ka sani ni mai hidima ne gare ka da mahaifinka. Birni na naka ne, ka yi duk abin da kake so a cikinsa. Kana ya kawo kayan nan da ya zo da su na taron baƙi ya ba jama'ar Saiful Mulk. Daga nan sai Saiful Mulk da wazirinsa Sa'idu da sauran manyan baƙi suka hau dawaki suka bi bayan sarkin Sin. Suka bar bakin ruwa suka nufi fada. Duk inda suka ratsa a cikin garin sai tambura da algaitu da kakaki ke tashi sai ka ce ranar Idi. Aka kai su masaukin baƙi na musamman, aka yi musu hidima, aka kashe musu gara tsawon kwanaki 40 ba fashi. Rannan Saiful Mulk da Sarki Fagafuru na taɗi, sai Sarki Fagafuru ya tambaye shi, Ya ɗan amini na, Shin ya ka ga birnin namu, ya kuwa burge ka? Saiful Mulk ya ce, ai ban taɓa ganin birni mai kyawun wannan ba. Allah dai ya ƙara masa albarka da kai da jama'ar cikinsa duka. Sarki Fagafuru ya ce, amin, amma kuma na san ba yawon buɗe ido kurum ya kawo ka ba. Faɗa mini abin da ka zo nema ko menene, idan har akwai shi a wannan birni zan kawo maka shi yanzu. Saiful Mulk ya yi shiru cikin jimami, sa'an nan ya ce, ya sarki, labari na abin al'ajabi ne. Ya kwashe labarin yadda ya ga hoton Badi'atul Mali har ya kamu da ciwon santa, da yadda begenta ke sa shi zubar da hawaye duk sadda ya tuna ta. Kafin ya gama bashi labarin sai hawaye sharshar. Yayin da sarkin Sin ya ji wannan labari sai tausayin yaron nan ya kama shi har ya zub da ƙwalla, kana ya ce, to yanzu menene abin yi ya kai Saiful Mulk? Saiful Mulk ya ce, taimakon da nake so ka yi mani yanzu shine ka tara mini fataken ƙasar nan da matafiya da tajirai in tambaye su labarin wace ce cikin hoton nan. Ko Allah ya sa wani daga cikinsu ya taɓa jin labarinta ko sunan ƙasar da take. Nan take Fagafuru Shahu ya tada manzanni ya aika su cikin ƙasa, ya ce su yi maza su kira masa dukkan fatake da matafiya da tajiran ƙasarsa gaba ɗaya. Da suka taru jingim a bakin fada a gaban sarakunan nan biyu, sai Saiful Mulk ya tambaye su birnin Babila da lambin Irami. Ba a samu ɗaya daga cikin mutanen nan da ya ce ko taɓa jin sunayen wuraren nan ba. Baƙin ciki ya rufe Saiful Mulk, can sai wani madugun jirgi daga cikin mutanen nan ya ce, Allah ya baka nasara, idan kana so ka ji labarin wannan wurare sai ka je tsibirin Hindu. Da jin haka sai Saiful Mulk ya shiga shiri, sarki ya haɗa musu guzuri mai yawa da ruwan sha da duk abin da suke buƙata na tafiya. Suka shirya kayansu duka suka yi bankwana da sarki Fagafuru, suka shiga jiragensu suka tasarwa tsibirin Hindu, suka yi tafiya wata 4 cikin daɗin rai, iska ta yi musu kyau. Wata rana wacce ta kasance baƙar rana a gare su, sai hadari ya taso baƙiƙirin, ya disashe hasken rana, wajen ya koma tamkar tsakiyar dare. Aka goce da ruwa kamar da bakin ƙwarya, ƙanƙara ta riƙa sauka tare da ruwan nan, girmanta kamar duwatsu. Guguwa mai ƙarfi ta riƙa bugawa, jiragen nan duk suka rikice suka yi ta karo da juna suna tarwatsewa. Suka kasance cikin wannan hali tsawon kwanaki 20 ba su gane dare balle rana. Jiragen nan duk suka karere, jama'ar nan duk suka dulmiye cikin teku. Sai fa Saiful Mulk da wasu bayi kaɗan Allah ya yi wa gyaɗar dogo. Suka samu sa'ar shiga ɗaya daga cikin 'yan ƙananan kwale-kwalen da akan sanya cikin manyan jirage domin irin wannan rana. Bayan wani lokaci hadari ya waye, rana ta fito ta haskaka ko'ina. Saiful Mulk ya duba dama da hagu bai ga alamar jirgi ko ɗaya ba in banda wanda suke ciki. Ya dubi bayan da ke tare da shi ya ce a ruɗe, ina sauran jiragen, ina ɗan uwana Sa'idu? Suka amsa masa, sarkin zamani, ai babu wani jirgi da ya saura a saman ruwa balle mutanen da ke cikinsa. Dukkansu sun zama abincin kifi. Sa'ad da Saiful Mulk ya ji haka sai ya fashe da kuka, ya ambaci kalmar nan wacce duk wanda ya ambace ta baya taɓewa, wato la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yayi ta tafa hannuwa yana marin fuskarsa, daga ƙarshe yayi kururuwa zai faɗa cikin ruwan nan. Bayansa suka rirriƙe shi suna cewa, Allah ya baka nasara, don me za ka halaka kanka? Ko me ya same mu ai kai ka jawo. Da ka bi maganar mahaifinka da duk wannan abu bai faru ba. Ko da yake dai ƙaddara ce, bawa ba shi da ikon tsallake ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta za ta same shi. To masu sauraro, za mu ci gaba a shiri na gaba insha Allah. Bukar Mada shi ne ya wallafa, Auwal Asa na karanta muku daga taskar Waziri Aku.
Mai ƙaunata ina zanganki, na sha kuka na rashinki. Zo gona, zo zauna, masoyiya. Yaya zan yi danganin ju so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi.
So sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona. Na ƙyale mulkin masarautata, na bari iyaye, dangi da abokaina.